Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na 18. Babban abin da ke damun Alkasim shine kullum Fatima na ƙara rikitar da shi, tana jefa shi cikin kogin tunani. Anya mutum ce, wata ran idan ciwon ta ya taso har ciwo take ji mishi, domin juyewa take ta koma sak marigayya Fatima. A yau ne Kwadaga za ta dawo, domin tuni ta sanar da Alkasim tana hanya, kuma a gidan shi za ta sauka domin ganin amarya. Shirye-shirye suke yi na abinci iri-iri, wani irin walwala da farin ciki Fatima ke yi da ita kanta ta rasa na menene. Wayar Alkasim ce ta haururi, dubawar da zai yi sabuwar namba ya gani, ɗauka ya yi tare da karata a kunne. Mahaifin Fatima ne yake sanar da shi sun shigo gari. Nan ya sanar da Fatima domin shi yanzu zai fice ya taro su. Tunda suka shigo gidan suke kalle-kalle cike da mamakin irin daular da Fatima ke rayuwa a ciki. Cike da murna Fatima ta rungume mahaifiyarta tare da gaida mahaifinta. Baffa, na yi kewarku, mu ma mun yi kewarki Fatima. Nan fa suka hau labarin yaushe gamo. Uwar tsaraba ce irin ta mutanen ƙauye suka yi wa Fatima, ga uban nonon shanu da suka kawo kaya guda. Abinci suka baje musu, Alkasim kuma ya fita zai tarbo mahaifiyarsa Kwadawa. Bayan fitar Alkasim nan suka tambayi Fatima ko akwai matsala. A'a ta ce musu, domin ita ba ta da wata matsala da mijinta sai wadda ta hango za ta fara a yau. Ko salama babu haka Kwadaga ta faɗo ɗakin cikin tafiyar ƙasaita tana wani girgiza. Juyawar da Jauro zai yi nan idan shi suka sauka cikin na Kwadaga, a gigice ya miƙe tare da furta, "Kwadaga, Jauro," shine abin da Kwadaga ta furta. Da mamaki mahaifiyar Fatima ta kalli mijin nata. Dama ka santa ne? Ƙwarai kuwa, Jauro ya furta tare da ƙwallon Kwadaga mahaifiyar Alkasim. Da ta yi zaman yan bori, hawaye na bin fuskarta. Kwadaga, kada ki ce mini wannan yaron ɗanki ne shi ma. Ɗana ne, Kwadaga ta furta, hawaye na bin fuskarta. Mun shiga uku. Alkasim, ƙanwarka kake aure. Tamkar saukar rugugun aradu haka Alkasim ya ji maganar, lokaci ɗaya duhu ya mamaye idanun shi. Sai gani suka yi yayi yanke jiki ya faɗi. A kiɗime suka yi kan shi suna kiran sunan shi. Kwadaga kuwa kasa motsi ta yi daga inda take, tsabar firgita da al'amarin. Shin me yasa rayuwa za ta yi mana haka? Ashe duk daɗewar abin da ka shuka akwai ranar girbe shi? Ashe wannan ranar za ta zo mata a rayuwa, ranar da asirinta zai tonu, ranar da inda ta san za ta zo mata tabbas ba za ta taɓa aikata abin da ta aikata a baya ba. Dama Hausawa sun ce da na sani ƙeya ce daga baya take. Ƙafarta da ta ci an dafa ce ta saka ta ɗago raunonin idanunta tare da sauke su akan Alkasim. Da ya fita hayyacin shi kuka yake tamkar ran shi zai fita. Ni na san ba gaskiya ba ne, ki sanar da su Fatima ba ƙanwata ba ce. Ya ƙarasa maganar tare da nuna mahaifin Fatima. Jingina ta yi da kujera, hawaye na bin fuskarta. Alkasim, lokaci ya ƙure mini, dole ne in sanar da kai gaskiya. Amma na rasa ta ina zan fara. Gaban shi ne ya yi wata mummunar faɗuwa. Kenan da gaske ƙanwar shi yake aure, babu aure a tsakanin shi da Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alkasim ya faɗa tare da miƙewa yana tangaɗi. Jauro kuwa banda ya rufe zufa babu abin da yake, domin kuwa ranar da suke gudunta sai gashi ta linka sauran bala'in da suke hange. Fatima kuwa ko a jikinta sai ma wata iriyar dariya da suka ga ta fara. Ku warware kullin da kuka yi tun kafin lokaci ya ƙure muku. Ashe da gaske zargina gaskiya ne, ku ba mahaifana ba ne. Ta karasa maganar tana mai ƙare musu kallo. Banda kuka babu abin da mahaifiyar Fatima ke yi, tamkar ranta zai fita. Jauro kuwa wata iriyar zufa ce ke wanke ilahirin jikin shi. Za ki sanar da ni gaskiya ko sai na kashe ki sannan in kashe kaina? Alkasim ya faɗa cikin ƙaraji, hannun shi ɗauke da wata zabgegiyar wuƙa. Kada ka aikata, wallahi zan sanar da kai gaskiya, amma ka fara kiran mahaifan marigayiya Fatima. Wadda ke hannun shi ce ta kubuce mishi, cike da mamaki ya furta. Mahaifan tsohuwar Fatima kuma? Ka aikata abin da na buƙata. Inda hali ina buƙatar ganin su su duka. Alkasim, ka yi sauri domin ina so in warware wani ƙulli da na jima da yi.
Jiki ba kuzari haka Alkasim ya nufi gidansu Fatima, gaban shi na faɗuwa domin bai san irin tarbar da zai samu ba. Tura ƙofar gidan yayi tare da fara kwankwasawa, jin shiru ya saka shi turo wani yaro ya yo mishi sallama da mutanen gidan. Umar ne ya fito domin ganin wanda ke musu sallama. Ganin Alkasim tsaya ƙofar gidan ya saka shi haɗe girar sama da ta ƙasa tare da numfasawa a matuƙar fusace. Me ya kawo ka gidanmu? Maha'inci maci amana, har kana da zarrar tunkarar gidan nan? Umar ya karasa maganar tare da cin kwalar rigar Alkasim. Tsuru-tsuru Alkasim ya kasa furta koda kalma ɗaya ce, sai kuka da yake hawa yana bin fuskar shi. Usman ne ya biyo bayan Umar domin ya ji shiru. Nan ya kicibis da Alkasim. Kai, me ya kawo wannan mayaudarin ƙofar gidanmu? Ka bar ni da shi in koya mishi hankali. Bayan ka kashe mana yar uwa, har kana da ƙarfin halin dawowa gidanmu, za ka faɗi abin da ya kawo ka ko sai ka fara ji a jikinka? Su na kuwa jin hayaniya ta fara yin yawa ya saka ta zura hijabi ta fito. Nan fa ta yi tozali da su Umar suna ƙoƙarin bugun Alkasim. Ta ta ɓamɓare shi daga riƙon da suka yi mishi tana tambayar ba'asi. Mahaifiyata ce ke neman ku. Ina mai haɗa ku da girman Allah ku amsa wannan gayyatar da ta yi muku, cewar Alkasim. To neman me take yi mana? Me za ta yi mana bayan cutar da mu da kuka riga kuka yi? Ku kwantar da hankalinku, domin in hankali ya ɓace, hankali ake sawa ya nemo shi. Ba mu san abin da take da burin faɗa mana ba, don haka mu je mu gani, kada idanunku su rufe, mahaifin Fatima ya faɗa. Ba don sun so ba, sai don bin umarnin malam ya saka suka bi shi zuwa gidansu Alkasim. A inda ya bar mahaifiyar shi nan ya tarar da su. Cike da mamaki Fatima ta miƙe tare da furta, Inna Habiba. Su ma cike da mamaki suke kallon Fatima, shin me ya kawo ta wurin? Ƙwararwa ce ta fara magana. Kafin in ce komai, ina mai fara neman gafarar ku, domin ban tara ku a wannan wurin domin komai ba, sai dai in sanar da ku wani labari da ke cikin zuciyata, labarin da na daɗe da yin rami na binne shi, amma yau an samu wani ya tono shi. Sun kasa furta ko da kalma ɗaya ce, sai faman binta da ido suke yi cike da mamaki. Ki maganar ki, ki gaggawar sanar da mu makasudin tara mu da kika yi, domin muna da abin yi, Inna Habiba ta faɗa. Ku yi haƙuri, ina mai sake neman gafarar ku. Tun kafin fara baku labari mai cike da ƙulle-ƙulle, ina so in na fara baku labarin kada ku katse ni har sai na kai aya. Babu wanda ya tanka ta domin sun fara gajiya da surutunta. Shekaru 17 da suka wuce, na kasance na shigo unguwar nan ni da Alkasim. A lokacin yana da shekaru 8 da haihuwa. Na shigo unguwar nan ne ba tare da sanin kowa ba. Ganin ni baƙuwa ce mai ɗa kuma ba a san daga inda nake ba, ya saka kowa ya dinga guduna. Malam Sammani mahaifin Fatima shine mutum na farko da ya fara taimakona ta hanyar kawo ni gidan shi. Na zauna ni da iyalan shi. A hankali ya kama gidan haya, duk da ɓoye muku labari na da na cewa ni ɗin marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba. Bayan kama mini gidan haya da yayi, sai da ya ciri kuɗi masu tsoka ya bani in fara sana'a domin riƙe ɗana da kuma biyan kuɗin haya. Sannan a hankali mugayen halayena suka fara bayyana. Abu na farko da na fara ji yana fusgata shine soyayyar mahaifin Fatima. Samun shi ne da maganar nan ya sanar da ni in yi haƙuri ba zai iya aure na ba. Na ji haushi, raina ya matuƙar ɓaci jin abin da ya faɗa mini. Daga ƙarshe na sanar da shi ko da ba zai aure ni ba, za mu iya yin alaƙar mu a bayan fage ba tare da kowa ya sani ba. Nan fa ya mini wulaƙanci na ƙin ƙari, ya mini shamaki da shiga gidan shi. Duk da katangar ƙarfen da ya mini da shiga gidan shi, ban fasa ba, domin alƙawari na ɗauka sai na rama cin mutuncin da ya mini ko ta wanne hali. Duk da yana gani na cikin gidan shi, amma bai kore ni ba, domin ko matan shi bai faɗa ma abin da ke tsakaninmu ba. Ba zan taɓa mantawa ba. Wata ranar Laraba, ina zaune na ga Inna Habiba ta faɗo gidana, take sanar da ni cewa amaryarta ba lafiya, haihuwa za ta yi. Cike da farin ciki, na ɗauki dogon hijabi da kuma jaka muka fice a tare. Ko da muka isa, nan na ga irin baƙar wuyar da mahaifiyar Fatima ke sha. Mace ta fara haihuwa, don haka da dabara na fitar da Inna Habiba daga ɗakin a lokacin mahaifiyar Fatima Bata san wanda ke kanta ba. Don haka dukawa nai na ɗauki ɗiyar. Yanzu ne zan rama cin mutuncin da ubanki ya mini. Zan kashe ki in ga yadda zai yi. Hannu na saka na toshe bakin jinjirar da hancinta, sai da na ji ta daina numfashi. A daidai lokacin ne kuma mahaifiyar Fatima ta sake haifo wata jaririyar. Matacciyar na saka a cikin jaka da niyyar ita ma ɗayar in kashe ta. Sai dai shigowar Inna Habiba ya dakatar da ni daga aikata abin da na yi niyya. Cike da takaici haka na baro gidan da gawar jinjira a cikin jakata. Ina dawowa kuɗin mashin na ɗauka aka nufi wani jeji da ni domin in jefar da gawar jinjirar. Fito da ita na yi domin ina tunanin na kashe ta. Ashe Ubangiji ne zai nuna mini iyakata. Domin ina fito da jinjirar na ji ta ja dogon numfashi tare da tsanyarewa da kuka. Nan fa na ruɗe na rasa ina zan saka kaina. Maganar da na ji ana yi ce a bayana ta saka ni saurin juyawa a matuƙar firgici. Daga ɓangaren Jidda kuwa, Jidda, Ubangiji ya amshi rayuwar ƙawarki Hafsa ta rasu. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin mahaifiyar Hafsa. Wani farin ciki ne na ji ya lulluɓe ni tamkar in zuba ruwa ƙasan sha, amma sai fashewa ne da kuka ina kiran sunan Hafsa. Jin abin da ya faru ya saka mahaifiyar Jidda fitowa cike da murna domin burinsu ya cika. Haka muka ringa murna domin ana yin sadakar uku aka saka biki na da Yazid. Wata iriyar soyayya yake nuna mini tamkar zai mai da ni ciki. Bangare ɗaya kuma labari ya isa gidan su marigayiya Hafsa cewa an saka biki na da Yazid. Har gida mahaifiyar Hafsa ta zo domin tabbatarwa, nan na shaida mata da gaske ne na ci mutuncin mahaifiyar Hafsa domin tana kuka ta bar gidanmu. Mutanen unguwa su kansu sun yi Allah wadai da abin da na aikata. Amma ni a lokacin idanuna ya rufe, ba ni da burin da ya wuce in ga an ɗaura aure na da Yazid. Mako ɗaya aka saka bikin domin Yazid ya gama komai, hatta kayan da ya kamata mahaifa su yi mini Yazid ne ya ɗauki nauyinsu. Mahaifina bai so wannan aure na cin amana ba, amma babu yadda ya iya domin mahaifiyata ta fi ƙarfin shi. Yana ji yana gani aka ɗaura aure na da Yazid, babu yadda ya iya. Biki ne aka yi na gani na faɗa domin an gayyato mawaƙa daga sassan duniya daban-daban. Yazid ya yi ɓarin naira, ɓangare ɗaya kuma ya manta da Hafsa tsagin rayuwar shi. Babu wanda yake gani sani, rayuwa muke cike da so da ƙaunar juna. Ba jima ba na samu ciki, kar ku so ku ga yadda Yazid ya ringa ririta ni domin har umara muka je bayan mun dawo na ci gaba da renon cikina har ya kai ga mizanin haihuwa. Yazid ya gama siya mini komai da ya shafi kayan haihuwa. Domin tuni ya gama komai, haihuwa kaɗai muke jira. Cikin dare naƙuda ta kama ni, Yazid ya ɗauke ni muka nufa asibiti. Ban jima ba na haifo abin da shine sanadin wannan matsalolin da muka tsunduma kanmu a ciki, domin kuwa za ku yi mamakin jin abin da na haifa. Daga can ɓangaren su Kwadaga kuwa, a gigice na juyo don gane ma idona me yi mini wannan kiran. Sanye yake cikin kayan Fulani, ga sanda a hannun shi, kan shirfa da hular saƙi. Ganin asirina na gab da tonuwa ya saka na gigice na kasa furta ko da kalma ɗaya ce, sai faman bin shi da ido nake. Baiwar Allah, me kike yi cikin wannan jeji mai matuƙar haɗari? Kin kusan a inda kike, ga kuma jaririya na gani a hannunki. Jin abin da ya faɗa ya saka ni fashewa da kukan ƙarya ina mai shishsheka. Wannan yarinya ba ta da uba, don haka bawan Allah ka ƙyale ni na kashe ta, kowa ma ya huta. Ba zan bar ki ki kashe ta ba baiwar Allah, domin ɗa da kike gani kyauta ce daga Allah. Ba zan bari ki kashe ta ba, idan ba kya son ta ni ki bani ita, domin mun yi shekaru sama da 8 amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Shiru na yi ina tunani akan maganar shi, domin ni kaina na san in na bashi ita sun yi ban kwana da iyayenta har abada. Ga ta na baka, ni suna na Kwadaga, kaifa Jauro, ina zaune ni da matata a wata rigar Fulani. Jauro, ga yarinya na baka, ina so ka yi nesa da ita, kada ka bari ko a mafarki in sake haɗuwa da ita. Na amince zan riƙe ta tamkar ɗiyar da na haifa, ba za ta yi kukan maraici ba. Jin abin da Jauro ya faɗa ba ƙaramin tayar min da hankali ya ba, domin na so a ce na kashe jinjirar nan, don har abada ba na ƙaunar in ga ta rayu. Amma babu yadda zan yi, dole ne in bar ta da wannan ɗan ƙauyen. Juyawa ta yi ta fuskanci mahaifiyar Fatima Tun daga lokacin ban sake tunanin asirina zai tonu ba, ashe ta lalace Allah ya mini, akwai ranar tonon asirina. Ina mai sake gama ku da girman Allah, ku yafe mini domin na cutar da ku ba kaɗan ba. Alhakinku kaɗai ba zai bar ni in zauna lafiya ba. Magana ta ƙarshe da zan faɗa ita ce, na shiga ƙungiyar asiri domin ni ce sanadin mutuwar Fatima. Kwaɗayin abin duniya ya kai ni ya baro ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ta fito daga bakunan mutanen falon, musamman mahaifan Fatima da suka daskare tsabar tashin hankali. Kasim kuwa kuka yake tamkar ƙaramin yaro jin irin abubuwan da mahaifiyar ta aikata. Umar kuwa miƙewa yayi yana neman mabigi domin ji yake babu abin da zai hana shi kakkarya kafar Kwadaga. Da ƙyar mahaifin Fatima ya nasarar hana shi yana dannar shi. Amma Kwadaga, kin cuce mu, kin yi mana abin da har mu koma ga mahaliccinmu ba za mu taɓa mantawa da ke ba. Kin ɗauke mana farin cikin mu, kin raba mu da ɗiyarmu tun kafin ta buɗe ido ta ga mahaifiyarta. Allah ba zai taɓa barin ki ba. Inna Habiba ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Mahaifiyar Fatima kuwa ta ma kasa magana sai hawaye da ke kai komo akan fuskarta. Jauro kuwa tsabar mamaki ne lulluɓe shi. Ashe ba ɗiyar shi bace ta bashi ita, sato ta tai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwadaga, kin cuce ni, kin faɗa mini ƙarya, alhalin kin san ɗiyar nan sato ta kikai, ashe ba ɗiyar ki bace. Shikenan Fatima, za ki koma wurin iyayenki, mu kuma kin bar mu har abada. Allah ya isa tsakaninmu da ke Kwadaga, mahaifiyar Fatima ta faɗa. Fatima ba za ta taɓa barin gurinku ba, domin kun riƙe Fatima riƙo na tsakani ga Allah. Ba ku da laifi ko alama a cikin wannan al'amari. Har yanzu Fatima a matsayin ɗiyarku take, Inna Habiba ta faɗa. Alkasim kuwa hawayen fuskar share tare da kallon mahaifiyar shi. Babu yadda na iya, ke ce mahaifiyata, domin komai kika zama ba zan guje ki ba. Amma biki kyauta mini ba, kin tarwatsa rayuwata, kin bar mana abun faɗa, kin kasa bani tarbiyyar da ta dace. Ban san komai ba sai neman mata da shaye-shaye. Biki kyauta mini ba. Kukan da ya ci ƙarfin shi ne ya tilasta mishi kasa ƙarasa maganar. Duk wanda ke wurin sai da tausayin Alkasim ya kama shi, domin har ga Allah sun san Kwadagwa ita ce wadda ta lalata shi. Shi yasa aka ce kan nema wa yaranka uwa ta gari tun kafin su zo duniya. Alhamdulillah, komai ya daidaita. A yau ne kuma zan bar jikin 'yar uwata Fatima. Iyayena da 'yan uwana sai wata rana. Fatima na gama maganar suka ga ta yi wata atishawa, barci ya ɗauke ta. Da ido suka bi ta cike da mamaki. Malam, dama na san fatalwar marigayiya Fatima ce a jikinta tun lokacin da ta zo gidanmu, Inna Habiba ta faɗa. Murmushi mahaifin Fatima ya yi tare da kallon Inna Habiba. A musulunce babu fatalwa, duk camfi ne na Malam Bahaushe. Domin abin da musulunci ya koya mana shine in mutum ya mutu to aljanin da ke jikin shi ne zai rinƙa yin siffar shi, yana zo ma mutane yana ce musu shine wancan ɗayan mutumin. Shi yasa ake so ko ruwan wankan gawa kada a bari ba tare da an zubar da shi ba, an wanke wurin domin ana amfani da shi wurin aikata ba daidai ba. Sun aminta da zancen malam nan Umar ya dubi Alkasim. Ka ba mu takardar 'yar uwarmu domin zamanka da ita ya zo ƙarshe. Alkasim kuwa jiya kamar an watsa mishi tafasasshen ruwan zafi. Dara ya ji a zuciyar shi. Ba zan iya rabuwa da Fatima ba, ko da za a datse mini numfashi daga gangar jikina. Ihu Kwadagwa ta fara kurmawa tana faɗar gasu nan za su kashe ta, ta tona musu asiri. Ganin tana ƙoƙarin barin gidan a guje, aka saka Alkasim kama ta aka sa ta ɗaki aka kulle. Alhaji, ga Fatima nan ta dawo hannunku, don Allah ku kula da rayuwarta. Mu za mu koma rigar mu sai wata rana Fatima. Jauro ya faɗa tamkar zai zubar da hawaye. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara ma shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.